Yau kasashenmu na IAS sun tabbatar mana da cewa duk wanda ya taba goshinsu za su taba nashi, duk wanda ya ce musu kulle za su ce mishi cas, kuma dan saboda suna so su maido martabal ƙasashe.
Irin yadda 'yan ƙasar Nijar ke nuna goyon bayan su ga matakin ramawa kura aniyarta da ƙasashen IAS suka yi wa Amurka kenan kan haramcin bizar shiga ƙasar da ta kakaba wa Nijar, Mali da Burkina Faso. Wannan matakin ne ya sa ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar IAS suka ɗauki matakin ramuwar gayya domin nuna rashin amincewarsu. Malam Ahmadu Dankwari, wani mamba a ƙungiyar farar hula ta MPCR reshen jihar Damagaram, ya ce a ganin su matakin ya nuna zummar ƙasashen na kare martabar su da kuma 'yancin cin gashin kai.
Abubuwan da suka yi yayi daidai, kuma za su mai da martani a duk wani wanda ya nema ya takura ma 'yan ƙasar su. Yanzu wannan abin da Donald Trump ya yi, au ya dawo baya, tunda ƙasa ba ta yi ƙasa ba. Ƙasar Amurka ake cewa, ƙasar Nijar ake cewa, ƙasar Burkina ake cewa, an ya buɗe su buɗe, an ya rihe su rihe, kuma a gani waye za ta abin ga. Tunda yanda suke zowa nan, mu muna zuwa Amurka ne, su ne suke zowa su turo mutanen su su zo, wani lokacin su saci arziki, wani lokacin ba su ma amfani da visa kin suke shigo cikin ƙasar mu. Kenan yanzu mu ma mun tsare, mun kasa, mun tsare duk wanda zai zo ya ciro takarda wadda ta cancanta ya shigo cikin ƙasar mu, an kuma kai ka hana, mu ma mun hana.
Sai dai wasu 'yan ƙasar Nijar na ganin matakin da ƙasashen suka ɗauka bai dace ba.
Wannan matakin da IS suka ɗauka a kan Amurka, gaskiya wannan gurguwar shawara ce suka yanke a kansu. Tunda Amurka babbar ƙasa ce. Ni ban na goyon bayan wannan matakin, kuma an leƙa ƙaruwar da mu 'yan ƙasa muke yi da ita da kuma ita ma gwamnatin tamu take da Amurka, ba ƙaramin ƙaruwa ake ba. Kenan wannan abu a bi shi ta hanyar diflomasiya a warware shi nake ga yahi ta hanya a bi shi ta hanyar ƙarfi, tunda su ba a san ba abin da yasa suka ɗauki wannan matakin. Kenan nake ga a warware wannan abun yahi ta a ce a rama. Kuma in ma aka ce a hana ɗan Amurka shigowa AS, ɗan Amurka me suke zawa AS? Karatu suke zawa ko kasuwa suke zawa su? Kenan sai a leƙa gani su ba wani zuwan su ba wani ƙaruwa ba ce ba kamar yadda mu zuwan mu a can yake ƙaruwa.
Masana diplomasiya kamar su Malam Mustapha Abdullahi na cewa duk da tsauran matakin, irin wannan rikici abu ne da ya saba faruwa a harkokin hulɗar ƙasa da ƙasa, kuma ta hanyar sulhu ake magance shi.
Ita harkar diplomasiya, haka ɗin yana iya faruwa. Don kaga mu'amala ma tsakanin mutum da mutum ba a sami jituwa ba, balantana kuma tsakanin ƙasa da ƙasa. Yau in ba a sami jituwa ba, gobe ana iya samun jituwa. Ka gani ai abin ba ko hari ba ne aka masu kai hari, wannan ba haka ba ne. Amma ai waga wata niyya ce gwamnatin na Amurka ya ɗauka, su ma dan ƙasashe na Sahel suka ɗauka. Abin gare ni a harkar diplomasiya, abin da nake so ka gane, in an ce yau a'a, ba yana ni a'a ba ta zama to har abada. Yau an ce a'a, tana iya koma na'am gobe. Na san a samu a ciwo kan wannan matsala. Ai akwai wasu ƙasashe da abin da ya shaha na farko, amma kuma ai ta gyaru tsakanin wannan ƙasashen din da ƙasa Amurka. Barazana ce yake kawowa, to kaga kawai yanzu in mutum ka maka barazana, kai kuma ka gwada mashi ya karin ka, to kaga kenan dole sai samu ya taka ka. Amma da aka yi haka din, mahita ce wadda ni na san da cewa za a samu a ciwo kan wannan matsala.
Abin jira a gani shine irin tasirin da wannan takun saƙa zai yi ga alaƙar da ke tsakanin ɓangarorin da kuma lokacin da kowane ɓangare zai ɗauka kafin sassauta ko janye matakin da ya ɗauka. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.